نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك
Assalamu alaikum. A ci gaba da kawo muku fatawoyin azumin watan Ramadan bisa koyarwar Alƙur'ani da Sunna da kuma fahimtar magabata na ƙwarai na Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Za mu ci gaba da kawo muku tambayoyi da amsoshi. Menene hukuncin matar da jinin al'ada ko jinin biki ya ɗauke mata ko janaba ta same ta kafin ketowar alfijir? Shin za ta iya ɗaukar azumi ko kuma za ta fasa yin azumin? Idan mace ta samu kanta a irin wannan halin, sai ta tashi da azumi, daga baya sai ta yi wanka, domin hadisi ya tabbata daga Nana Aisha radiyallahu anha da Ummu Salma sun ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yudrikuhu al-fajr wa huwa junubun min ahlihi thumma yaktasilu wa yasum. Ma'ana, alfijir kan ketowa alhalin akwai janaba a jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ci gaba da azuminsa yake yi sannan yayi wanka. Menene hukuncin wanda ya mafarki ya sadu da mace alhalin yana azumi? Wanda ya samu kansa a irin wannan halin sai ya ci gaba da azuminsa, daga baya ya yi wanka, kuma babu komai a kansa. Dalili kuwa shine malamai sun haɗu akan cewa idan mai azumi ya mafarki ya sadu da mace, to azuminsa bai ɓaci ba. Dalili kuwa sun ce hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce rafa alqalamu an salatin an sabi hatta yabluga wa anin na'im hatta yastayqiz wa anil majnun hatta yafiq. Ma'ana, an ɗauki alƙalami akan mutane uku: mai bacci har sai ya farka, da kuma yaro har sai ya balaga, da mahaukaci har sai ya warke. Haka kuma hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Nana Aisha tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusbihu junuban an ghairihi ihtama thumma la yamna'uhu dhalika min sawm. Ma'ana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana wayar gari alhalin yana da janaba da ya sadu da iyalinsa, ba mafarki ba, sannan haka baya hana shi ci gaba da azuminsa. Menene hukuncin wanda aka yi wa allura ko aka sanya masa magani a cikin rauninsa alhalin yana azumi? Azuminsa bai ɓaci ba, sai dai idan har allurar ta ƙarin ruwa ce ko maganin na matsayin abinci ne, domin Imamu Al-Hasan al-Basri ya faɗa yana cewa la basa bis-saut lis-sa'im in lam yasil ilaihi halqihi. Ma'ana, babu laifi ga mutum ya ɗiga magani a hancinsa idan bai kai zuwa maƙogwaronsa ba. Wannan magana ta haɗa da allura, kasancewar ita ma a matsayin magani ce. To masu kallon mu da sauraron mu, muna ci gaba da kawo tambayoyi da amsoshi. Lokaci ya cin mana, za mu dakata a nan sai Allah ya kai mu shiri na gaba.